Pinterest application ne wanda mutum kusan miliyan 500 suka yi downloading ɗin shi a cikin wayoyinsu. Kuma application ne wanda mutum kusan miliyan 9 suka buɗa, kamar yadda kuke gani a jikin hoton application ɗin. Application ɗin na da gayar muhimmanci, sai dai rashin sanin amfanin shi yasa ba ma amfani da shi, musamman a cikin wayoyin da muke amfani da su na yau da kullum. A wannan application ɗin, kamar yadda kuka san Instagram da kuma a TikTok, haka wannan application ɗin yake. Yana tattare da kowane irin samfuri na hotuna, kuma yana tattare da kowane irin samfuri na videos. A duk hotunan da kake buƙata a duniya, idan ka zo kai searching a cikin wannan application ɗin, zaka samu ba tare da wani shamaki ba. Ko waɗanne iri kai searching, zaka same su kai tsaye. Sannan kuma videos ma zaka same su, amma sai shi bai ba da dama ta ɗauko videos ba a cikin wayoyi, amma akwai hanyoyi sassauka ta ɗaukar videos ko waɗanne iri a cikinsu. A wannan Pinterest ɗin ana samun kuɗaɗe masu gayar muhimmanci na fitar hankali. A ƙarshe dai za mu zo da lakca ɗin wannan application ɗin daki da daki, sai ya zam kun mana like, sannan kuma kun aje mana comment, ra'ayoyinku a comment section insha Allah. Ku yi following ɗinmu da wanda bai following ɗinmu ba. Mun gode, dan masani ne.